A ƙarƙashin na sabon tsarin dai, shugaban ƙasar Bola Tinubu na iya kaiwa gida da abin da bai gaza naira miliyan 5 a cikin sunan albashi ba. Tsarin kuma da ya kalli ƙaruwar da ta kai kusan kaso 300 daga naira miliyan 1.5 da shugaban ke ɗauka yanzu. Shugaban hukumar tara kuɗaɗe da raba su a tarayyar Najeriya, hukumar kuma da ke da alhakin yanke albashi ga masu siyasa ta ƙasar, ya ce tuni hukumar ta amince bisa ƙarin da ke zama irinsa na farko a shekaru ɗaya har 18. Muhammad Bello Shehu ne ya ce ƙarin ya zama na wajibi kan hanyar inganta rayuwa na masu riƙe da makamai na siyasa da kila ma kaucewa su da dukiyar al'umma.
Shugaban kasa da gwamna da ɗan majalisa, kowa iyalin shi suna zuwa kasuwa. Ka san yadda halin rayuwa take a yanzu, an samu 'yan canje-canje, saboda haka dole ne mu rinka duba irin waɗannan abubuwan, mu ma mu ga wani irin gyara ne za mu yi.
To amma in har Najeriya tana ƙorafin rashin kuɗin biyan mafi ƙarancin albashi naira 70,000 zuwa sama, ta ina za a samu kuɗin za a biya miliyan, ƙila ma miliyoyi kenan?
Duk wanda za ka karɓi albashi a hannun shi kullum zai gaya maka cewa shi bai da kuɗin da zai iya biyan ka. Amma kuma ka bincika ka gani, shin haka ɗin ne maganan take? Idan mutum yana aiki, zaɓaɓɓe ne ko ba zaɓaɓɓe ba, ya kamata ka ba shi albashin da zai duba ya gani zai iya ciyar da iyalin shi, ya iya yin wasu harkokinsa.
Har ya zuwa yanzu dai akalla jihohin tarayyar Najeriya guda tara na ta jan kafa bisa mafi ƙarancin albashin ma'aikata na gwamnati. Duk da cewa dai jihohin sun kalli ƙaro kuɗin shigar ta ninka kusan gida uku. Ana jan daga a tsakanin ƙungiyoyi na ƙwadagon ƙasar da gwamnatin bisa yiwuwar wani ƙarin albashin. Dr. Muttaka Shehu dai yana zaman shugaba na gangami da waya kai a ƙungiyar NLC ta ƙwadagon tarayyar Najeriya.
Wannan ƙoƙari da suka ya nuna tabbaci cewa bukatu da musamman ƙungiyoyin kwadago yanzu suke sa a gaba na tattauna sabon mafi ƙarancin albashi na 500,000, to abu ne da ya kamata. Kasuwa ɗaya ake zuwa, wahalhalun da su na ƙasa suke sha na sama ba su da shi. Zaka ga su akwai motoci da suke tallafa musu, suna da wasu allowance allowance. Bashin ai su a wajen su suna ne kawai, amma shi ma'aikaci ba shi da wani abu in ba wannan abin da yake zuwa masa ba.
A yayin da a ƙasashe masu yawa masu riƙe da mukamai walau a ɓangaren zartowa ko doka ke aiki bisa tsari na wucin gadi. A nan a tarayyar Najeriya da riƙe mukamin na siyasa na zama jan aikin da kan ɗauki lokacin hankalin yayinsa. Tsarin kuma da ke da tsadar gaske kuma ke gina burin tara kuɗaɗe da ke zama mara adadi. Dr. Isa Abdullahi dai na zaman ƙwararre cikin batu na tattalin arziki, kuma ya ce da kamar wuya sabon ƙarin ya kashe kishiro da ke cikin gidan siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Ƙarin albashi wa masu madafan mulki ba shine abin da zai sanya su ɗauki ido ga abin da yake na Najeriya ba. An riga an gina ɗauke dukiyar, ba ana neman albashi ne don a ɗauki ɗawainiyar rayuwa yau da kullum, a ci abinci ko a gina gida ɗan guda ɗaya biyu ba. Dukiya ce ake nema ta a yi gasa kwatanta kai da a manyan 'yan kasuwa ko mashahuran masu kuɗin duniya, wanda su wa'yancan sana'o'i suka yi suka tara wa'yannan dukiyar. Mu kuma a nan Najeriya daga gwamnati ake ibo wa'yannan dukiyar, ake yin facaka da su a ji daɗi. Ba miliyan 5 shugaban ƙasa yake nema ba, ba miliyan 5 sanata yake nema ba.
Aiwatar da sabon ƙarin da na nufin ƙarin kisan kuɗi a ɓangare na hukuma da tun da farkon fari ta aiwatar da sabon albashi ga jami'an tsaron da ke yaƙi da ta'adda. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.